Tun ina yaro dama gidanmu iyayena su sana'a suke. Tun ina yaro wanga sana'a yana birge ni, nake to insha Allah ni ma ina ƙara karatu ina yi sana'a kamar irin nasu. Sai wata rana ina bisa Facebook na gani wata ta hauda waɗansu riguna bisa Facebook, ta sa lambanta, na gane ta Abidjan take. Sai na doki lambanta na mata message daga WhatsApp, na tambaye ta hal ita tana sai suwa riguna, ita take mini eh. Nake to ina so in doki wanga rigunan nan yau har sana'a. Da na zo nan ga shagona ni ma na doke su hoto inda sun kamata su yi kyau, na hauda su bisa Facebook, na sa address kina, na sa nawa ne ina nan sai suwa, na sa kuma inda nake. To wallahi alhamdulillah, cikin wanga kasuwa da nake nan yanzu ina da shekara 2 da ina nan gon sana'a bisa internet. Cikin shi ne na yi aure, ina da hili guda uku da na saye, kuma nan ga zuwa kada insha Allah ina sa ƙoƙari in fara jina. To gaskiya ni tun ina yaro ne ni ban taba wata in ma wani aiki. Yanzu da na kare karatu ni dama tun da ina nan karatu ina nan ce ma mutane insha Allah ni in na kare karatu na ni ma sai na buɗe shagona in tayi ma kaina aiki. Farko shi dai ne matsalan data internet, saboda wata rana ina yi sa kuɗi in doki data, connection bai da ƙarfi. Muna so ma aiko ma mutane da suna cikin Niger hotuna su ma su zaba. In sun zaba kuma sai su aiko mini kuɗi in ta in aiko musu daga Rimbo. Matsala na biyu kuma shine mutane da kiliyan suna ce musu in aje musu riguna, in wata ya mutu suna zo su karɓi kaya, amma in wata ya mutu kuma su ke mini a yanzu ba su da kuɗi, yanzu shi ma babban asara ne. Matsala uku kuma shi dai ne da an ka lice boda tun da coronavirus ya fara aikinmu ya saya, saboda ni daga Cote d'Ivoire ina doki kayana.